A nan kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da sauyawa wasu gidajen ajiya da gyaran hali guda 29 matsuguni a faɗin ƙasar nan. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana haka a lokacin da ya ƙaddamar da ƙananan motoci ƙirar Green Maria guda 39 da kuma rumfunan gadin harsashai guda biyar a hedikwatar da ke kula da gidajen gyaran hali da ke birnin tarayya Abuja a ranar Juma'a. Abokiyar aiki Hauwa Abubakar Sadiq na da ci gaban wannan labari.
Ministan harkokin cikin gidan Olubunmi Ojo ya ce wasu gidajen yarin sun haura shekaru 100, don haka a yanzu ba za su iya tsare fursunoni ba saboda sun tsufa da yawa. Ya ce gwamnati ta ɗau wannan mataki ne don tabbatar da tsaro da kuma walwalar waɗanda ke zaune a waɗannan gidaje. Da yake jawabi tun da farko, Controller Janar na hukumar kula da gidajen yarin ƙasar nan, Sylvester Ndidi Nwakuche, ya ce motocin aiki guda 39 da aka sayo, an siyo su ne don isar da fursunoni cikin aminci da inganci zuwa da kuma dawowa daga kotuna. Yana mai tabbatar da cewa za a rarraba su zuwa sauran gidajen yarin. Kan wannan ƙuduri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na amincewa da sauya wasu gidajen ajiya da gyaran hali guda 29 tun daga ranar Litinin 17 ga watan Fabrairun shekarar 2025, akwai jimillar fursunoni 80,066, kuma a cikin waɗannan adadi guda 53,225 suna jiran hukunci, yayin da ragowar 26,841 ne kaɗai aka yanke hukuncin ɗaurin shekaru daban-daban. Hauwa Abubakar Sadiq a labaran Muhasa.